Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Yusuf Haruna ya tofa albarkacin bakin sa game da shigar malamin addini cikin harkokin siyasa a Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Yusuf Haruna, wadda kowa ya fi saninsa da Baban Chinedu, ya taɓo zancen Isa Ali Pantami da yake neman takara. DW Hausa ta yi hira da Yusuf Haruna a shirin siyasar zamani a matsayinsa na mai da'awar yaɗa addinin Musulunci a Najeriya. A fashin baki da ya yi game da shigar malamai siyasa, ya yi tsokaci da ya ce ya yi ne tsakaninsa da Allah Subhanahu wa Ta'ala saboda an tambaye shi. Yusuf Haruna ya fara da Sani Yahaya Jingir, wanda ya ce kaf Najeriya babu malamin Musulunci da ya sha wahala da Kiristoci irin shi. Ya ce sai da Kiristoci suka yi yunkurin hana Sheikh Sani Yahaya Jingir yin sallah bayan hallaka mutanen shi da dama da aka yi saboda wannan adawa a Jos ne. Ya ce Jingir ya ɗauki tallata tiketin Muslim Muslim, amma duk da haka ya hararo kurakuren malamin. Duk da ya yi masa uzuri, amma Baban Chinedu ya ce shehin bai yi la'akari da cewa yawan maganarsa ta wuce garin Jos, ana jinsa ko a ina. A Gombe kuwa, Baban Chinedu ya nuna Isa Ali Pantami yana da damar neman takara, amma ya zarge shi da rashin iya hulɗa da mutane. Idan ana zargin ilimin zamani da yin ƙoƙari lokacin da yake riƙe da hukumar NITDA da minista a gwamnati, ya ce Isa Pantami ya yi fice. Wani wuri da ya ga na rauninsa shine rashin taimakon 'yan siyasa da yake ofis. Ya ce za a rangwala shi da kasa tun wajen neman tikiti. Da aka zo kan batun nagarta, tsohon ɗan wasan kwaikwayon ya ce yarda da Pantami yana da nagartar riƙe har Najeriya, ya kuma rantse da Allah. Baban Chinedu ya ce wallahi yana da nagarta, amma fa mu'amala a cikin kashi 100 bai fi 10 ya ɗauka ba. Ba mai 'yan siyasa ba, mu'amala da mutane shi bai iya ba. Ɗan jaridan ya tambaye ko sauran malamai ba su ba shi shawara ya gyara, sai ya ce ba dole ne ya ɗauki shawara ko an ba shi ba. Baban Chinedu ya ce tunda ya shiga siyasa, ko da a hakan halin malamin addinin yake, ya kamata ya canja. Dan Baban Chinedu ya ce tunda ya shiga siyasa, ko da haka halin malamin addini yake, ya kamata ya canja da nufin malamin bai da mu'amala, tsakani da Allah ba zan ɓoye maka ba, duk da shi ba ɗan siyasa ba ne. Baban Chinedu ya ce ko da zaɓi tsakanin gwani aka shiga, ba dole ne Isa Pantami ya samu nasara ba. A cewarsa idan shehin malamin ya yi sake har anguwarsu ta Pantami sai an doke shi, duk da kasancewarsa mutumin kirki mai amana. Baban Chinedu ya ce ya faɗi wannan ne saboda ya yi hulɗa da shi, kuma hakan sauran waɗanda suka yi alaka da Sheikh Pantami suke faɗa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.